Barkanku da warhaka, sunana Munirat Abdulsalam, wannan maraji ɗin. Yau na zo in yi muku bayani akan yadda maza, irin cin da mazan ku ba sa so ku yi musu, amma ba sa buɗe baki su gaya muku akan cewa ba sa son wannan ci ɗin. Shiru suke yi su ƙyale ku. Akwai bura kala-kala, haka ba kamar yadda na gaya muku ranar, akwai duri kala-kala. Amma kafin nan mu je cikin bayanin bura da duri ɗin nan, ba wai za a riƙa tura muku videos ta link ko ta Instagram ko ta Facebook. Ku je YouTube ɗina, ku yi subscribing, ku yi liking. Za ku samu duka videos ɗina a wurin complete, ba short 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 yadda kuke samun nan ba. Ku buɗe YouTube account. Ah, kamar yadda na faɗa, akwai ci da yawan da mata kuke yi wa maza, ko kuma akwai yadda maza suke cin mu mata, wanda su mazan ɗin ba sa jin daɗin durin, amma sai su yi shiru, kuma laifin ɗin daga wurin mu mata ne. Kun ga na farko, mata, namiji baya son yana cinki kina kwance a kan gado, ba kya motsa jikinki. Akwai mazan da suke son zama in control, za su nuna miki akan cewa bai dame su ba sabida ba kya motsa jikinki. As far as shi yana motsa jikin shi, shi kenan, ba wani dogon magana. Yo karya ne, in ya samu wanda ta zo ta iya motsa jikinta daga kasa kasa, za ta yi miki snatching namiji. In zai ci ki, ya hau kanki, zai missionary style da ke. In ya hau kanki, in ya zura miki bura, ki yi ƙoƙari ki ɗaga kan cinyoyinkin nan, duk kiɓanki, ki bashi duri ya ci yadda ya kamata. Ki tura mai durin nan daga kasa, kina matse kan buran shi. Durin nan yana shiga, kina tsake kan buran, kina matse kan buran shi, durin nan yana shiga, kina tsakewa. Kina ɗaukan albarka, kina ɗaukan lada, uwar gida. Haka zaki ci shi. Amma yawancin ku wai sai ku nema one excuse or the other, ni ban iya. Kuma ba wai ko in na ce akan cewa ki ɗaga cinyoyi, sai ki ɗaga cinyoyi har can kasa cikin durin ki ne zaki ɗaga shi. Ya riƙa shiga, daga ya tsara miki buran nan, daga buran nan ya shiga ciki straight, kawai zai ta ji ne sak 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 yana ciki. Na biyu, akwai matan da ba sa so ko da wasa su ba namiji bura a lokacin da shi yake so, sai lokacin da ita take so. Kun ga wannan ma matsala ne sosai. Akwai mazan da suke da haƙuri. In bata bani ba ma na haƙura, ba wani abu bane. Kar ku damu, lafiya na ƙalau, ba corona bane. Ina da lafiya. Iska ne mun yawa kuma ga zafi. Aha. So, kamar yadda nake faɗa, ke kuma buran ɗin, in ya saka miki buran nan, in ya tura miki bura a ciki, ki yi ƙoƙari a ko da yaushe. Na iso wurin canza style, a ina ne ma na saya? Oh, eh, ina gani. Ya kamata ki canza style. Shi ma yana ɗaya daga cikin. Ki yi ƙoƙari ki canza style ɗinki a lokacin da yake cinki, ba sai shi ne zai ce miki juya ba, ba sai ya gaji ba. Mai gida mu juye, ya canza style. Ke ma ki nuna mishi akan cewa ke ma kin iya ci ɗin nan, ko ya iya baki buran nan yadda ya kamata. Ki bar shi ya riƙa canza style in yana tare da ke, in yana cikin ki, yana cin ki. Ya riƙa cancanja style. Kuna yin style daban-daban a ko da yaushe. Sannan wani abun da ba zai gaya miki ba shine, maza da yawa ba sa son durin da yake nan a wangale. Karya ne in suka ce akan cewa wai su ba su da matsala da haka, munafukai ne. Munafukai ne. Mazan yanzu suna son durin da yake matse, yana nan a matse. So akwai abin da ake kira keneling. In ya tura miki bura, in kin san da cewa kina ko kina ji kamar kina buɗe, za ki haɗa kafafuwan tsakanin can kasan durin ki. Akwai wani exercise da ake ma duri. In kina yin haka da durin ki kamar sau 10 a rana ta ciki, ba wai ko don mijin ki ya gani ba, ta waje, yana improving muscles ɗin su zama tighter. Na ba ku sirri guda ɗaya wanda ba ku san da shi ba. At exercise ne wanda zaki yi kamar sau 10 a rana. And then a lokacin da mijin ki ya tura miki bura, ki iya keneling. Ki iya tura mishi, ki iya matse durin ki ya mannu haka da jikin buran shi. Yana ƙara namiji sha'awa. Ki riƙa matse durin nan.
In ya shiga ciki, can ciki ki matse kan buran shi, yana ciki na matsewa daga ciki. Wai mai gida, a a a a a. Maza suna son haka. Ki iya cin su, ki iya ba su da ingredients da extra a kai. In kun gane abin da nake nufi kenan. Ehe, sannan akwai mazan da ba sa so suna cin ki sai ki kwanta shiru. Ana cin ki kin gamsu ma, baki gamsu ma, Namiji bai son haka, yana son macen da za ta gaya mishi, mai gida kana min yadda nake so, mai gida Allah ya maka albarka, mai gida ci gaba da bani bura, mai gida. Namiji yana son macen da za ta zauna tana zara mishi bayani a koda yaushe a lokacin da yake cinta. Sai dai kar surutun yayi kuma kar ki kawo surutun banza. A'a, baban Aisha, wallahi na tuna ba magi a cikin gida, mijinki yana kan cinki kina maganan tunanin magi. Wa yake ta magi a lokacin da ake ci? Harkan cin gindi ba maganan magi ko gishiri a wurin ɗin. Za ki sai ki bashi buran na yadda ya kamata kawai ya tsara buran ɗin yadda ya kamata ya ci. Sannan akwai matan da ba sa kawowa sai su yi namiji karya su ce sun kawo. Na wasu mazan fa sun riga da sun sani akan cewa baki kawo ba. Don in mace ta kawo, na farko cikin wurin ɗin yana ƙara ɗumi. Cikin wurin ɗin yana ƙara, zaka ji shi da yauki yauki. In mace ta kawo. Duk da cewa kuma akwai mazan ɗin wayanda ba damuwan ku ba ne ko mace ta kawo ko bata kawo ba, ku dai kawai ku zara bura ku fidda bura. Na daina. Kuma wa'annan sai ku yi hankali. Kun gane abin da nake nufi ai? Ehe. Ku riƙa dubawa tukuna, kai namiji kar ka zama selfish, ka bari matanka ka ci ta ta samu ta kawo. Shi yasa ake recommending muku zumbur. Ku sayi zumbur shaka mike. Amma ta number 09077871837. In ba wannan number ba kar ku saye shi ta wani.